في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه، إنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا، حدائق وأعنابا.
وعنبا. لا لا، وعنبا وقضبا.
وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Alhamis 6 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratul Qasas, kuma za mu karanta ayoyi biyu a yau insha Allah, aya ta 23 da kuma aya ta 24.
Waɗannan ayoyi guda biyu suna ɗauke da bayani game da kirkin Annabi Musa alaihi salam. Kirkin Annabi Musa alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya ce,
ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Walamma warada ma'a Madiyan.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Walamma warada ma'a Madiyan. Allah Maɗaukaki ya ce a lokacin da Annabi Musa ya isa ruwan Madiyana, wata rijiya. Annabi Musa alaihi salam ya yi hijira daga Masar, Allah Maɗaukaki ya kai shi birnin Madiyana. Tafiya ce mai tsawon gaske. Allah Maɗaukaki bai gaya mana irin wahalar da Annabi Musa ya fuskanta ba, amma babu shakka tafiya ce mai cike da wahalhalu, domin tsakanin Masar da Madiyan ba zai gaza tafiyar kilomita 1000 ba, musamman a irin tafiya ta zamanin da. Tafiya ce wanda ake yi ba hanya gyararra irin ta yanzu ba, a hau tsauni, a gangara, a samu kwana, a hawa da gangara, ga kwane-kwane. Annabi Musa ya yi wannan tafiya babu guzuri a tare da shi, ba tare da ya shiri ba. Babu shakka Annabi Musa alaihi salam ya wahala, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai gaya mana komi game da wannan wahalar ta Annabi Musa ba. Annabi Musa ya isa birnin Madiyana, wajada alaihi ummatan minan nas. A lokacin da ya iso Madiyana, ya tafi, akwai rijiya da take wannan birni. Idan mutum ya taho gari, dama babban abin da zai nema shine ruwan sha. Ya taho birnin Madiyana, ya taras da wata rijiya. Wajada alaihi ummatan, ya taras da jama'atan minan nasi. Idan aka ce umma, ana nufin jama'a. Wato Annabi Musa ya samu jama'ar mutane da yawa a gefen wannan rijiya. Yasquna, suna shayar da dabbobinsu ruwa, wasu suna da raƙuma, wasu suna da awakai. Wa wajada min dunihim imra'ataini, kuma gefensu ta baya da su, Annabi Musa sai ya samu wasu mata su biyu, tazudani, waɗannan mata suna kore dabbobinsu, suna tsatsare dabbobin, ta habisani ganamahuma, shine tazudani. Azaudu alhabsu. Waɗannan matan a maimakon su su ƙyale dabbobinsu su iso ga rijiyar su ma su samu ruwan sha, sai zama waɗannan mata suna tsare dabbobin, ba sa barin su su kusanci ma wannan rijiya. Kala, sai Annabi Musa alaihi salam ya tambaye su, ma khatubukuma, menene labarinku? Allah tasqunaha ma'a mawashin nasu, me yasa ba za ku ƙyale dabbobin ku su ma su tafi su sha ruwa tare da mutane ba? Kala ta, sai waɗannan mata biyu suka ce, la nasqi, mu ba za mu shayar da dabbobinmu ba, hatta yusdirar ri'a'u, har sai makiyaya wato sun kori dabbobinsu. Wannan kalmar ta zo da wasali kashi biyu, hatta yusdira da kuma hatta yasdurar ri'a'u. Idan aka ce hatta yasdurar ri'a'u, har sai su masu kiwon sun bar gurin. Amma idan aka ce hatta yusdirar ri'a'u, har sai su masu kiwo sun kawar da dabbobinsu kafin mu za mu je mu kai namu dabbobin. Wa abuna shaikun kabir, kuma babanmu tsoho ne tukub. Da Larabci wanda ya tsufa sosai shi ake ce ma a shekul kabir. To wallahi lokaci ba zai ɗauke mu yadda za mu yi sharhin waɗannan ayoyin ba, musamman Ayoyi guda shida da suka zo a daidai wannan gaba, ilimin da ke cikinsu yana da ɗimbin yawa. Amma a taƙaice akwai muhimman abubuwa waɗanda waɗannan ayoyi suke karantar da mu. Min ibarin wa adabin wa tashri'atin. Akwai abin lura game da labarin Annabi Musa alaihi salam. Akwai tarbiyya wanda Annabi Musa yake mana. Akwai shari'ar Allah da take ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Kaga kenan akwai abin lura, saboda dama Alƙur'ani idan ya ba da labari, yana ba da labari ne domin akwai wani abin lura a ciki. To sannan kuma labarin Annabi Musa akwai tarbiyya a ciki, akwai shari'a kuma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk abin da Allah ya ba da labarinsa, idan Allah ya ba da labarin annabi daga cikin annabawan farko, to wannan labarin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani yana tabbatar da an shar'anta mana irin abin da aka ba mu labari game da wannan annabi. Saboda haka idan aka ce ga wani abu da Annabi Musa ya aikata, to kar ma ka ɗauka wai ba Annabi Muhammad ba ne. Babu shakka ba Annabi Muhammad ba ne, amma ai annabin ne ake ba shi labarin Annabi Musa. Kuma Allah ya riga ya gaya mana, laqad kana fi qasasihim ibra. A labarin da ake bayarwa akwai abin lura. Ashe kaga kenan abin da ya zo cikin labarin Annabi Musa alaihi salam ya zama shari'a gare mu, matuƙar ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wannan sashi daga cikin labarin Annabi Musa ɗin ba. Abu na farko wanda za mu lura da shi, wanda wannan ke tabbatar mana a matsayin shari'a, larura takan sa mace ta bar gida ta zo ta kama aiki irin na maza. Wannan shine babban abin da za ka lura da shi, musamman ga labarin Annabi Musa alaihi salam. Larura takan sa mace ta bar gida ta fito ta kama aiki irin na maza. Me yasa aka ce wannan labarin yana ɗauke da wannan shari'a ɗin? Ka lura da ayar da kyau. Annabi Musa alaihi salam ya taho Madiyana, ya taras da wani rijiya, wata rijiya, ga mutane a bakin rijiya, a gefe ga mata biyu suna tsatsare dabbobinsu. Annabi Musa ya zo ya tambaye su, suka ce to mu ba za mu shiga ba, muna jira waɗannan masu makiyaya su bar gefen rijiyan kafin mu muje. Sai suka ba shi amsa, suka ce wa abuna shekun kabir, babanmu tsoho ne tukub. Me suke nufi? Wato suna nufin cewa innal aba gairu qadirin alal amal, aikin da suke yi aikin babansu ne, amma kuma ya tsufa ba zai iya ba. Uban ya tsufa ba zai iya ba. Walam yakul lahuma akhun. Kuma yanda ayar nan ta zo da bayani, kai ka sani ba sai an gaya maka ba, ba su da ɗan uwa namiji. Ayar ba ta faɗa ba, amma da jin labarin ka san haka ne. Domin inda akwai ɗan uwa namiji, ai mace ba za ta fito ba. Saboda haka ba su da wa, ba ƙani, ba ɗan baffa, ba ɗan kawu. Babansu ɗin nan shi kaɗai ne wanda zai iya wannan kiwo, shi kuma ya tsufa. Saboda haka yasa kafin ma Annabi Musa ya tambaye su ya akai mata suka fito kiwo, sai suka ce babanmu tsoho ne. Kaga magana ta kare. So wannan yana tabbatar mana ana iya samun larura da za ta sa mace ta bar gida ta je ta kama aiki, aiki irin na maza, duk da cewar akwai dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala a kai. Abu na biyu, idan mace ta bar gida ɗin a larura, tunda larura ta sa mace za ta bar gida ta fita waje ta yi aiki, to wannan labarin yana karantar da mu kada ta yi cuɗanya da maza. Kuma labarin ma a fili yake, da ka karanta aya za ka gane. Annabi Musa lamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Annabi Musa ya iso wata rijiya ta Madiyana, ya taras da jama'ar mutane suna ba ma dabbobin su ruwa. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Ya taras da wasu mata suna tsatsare nasu dabbobin. Kaji da kyau, waɗannan matan ba su bar nasu dabbobi sun shigo ba. Shine Annabi Musa ya tambaye su, ma khatubukuma, me yasa Ga mutane na ta shayar da dabbobinsu ruwa banda ku. Sai suka ce masa, la naski, ba za mu shiga mu yi cuɗanya da maza ba. Ka ji amsar da mata suka ba shi. Maza ne, mu kuwa mata ne, ba za mu shiga mu yi cuɗanya da su ba hatta yasdirar ri'a'u, har sai waɗannan makiyayan sun bar gurin, ko hatta yusdirar ri'a'u, har sai makiyayan nan sun kori dabbobinsu sun fitar da su, sannan mu mu shiga. Kaga suna nuna cewar ba za su shiga su ringa cuɗanya suna gogayya kafaɗa da kafaɗa da waɗannan mazan ba. In ji waɗannan mata suke ba da wannan amsa. So kenan idan larura ta sa mace za ta fita, a shi ƙa'idar cewa dole ne ta kiyaye cuɗanyarta da maza, ta kiyaye mu'amala cuɗanyarta da maza. Wato duk abin da aka ce larura ta hukunta shi, to ana kimanta shi daidai kima. Don haka idan larura ta sa dole za a fita a yi kiwo, to kiwon nan a fita, fita mai ma'ana, fitar da ba za ta nuna mace fasika ce ba, kuma ba za ta ba wani damar ma ya iya latsa ta ba. Domin waɗannan yara suna da tarbiyya ƙwarai, sun taho da dabbobinsu, sun tsare su, sun tsare dabbobin ta inda suka tsare dabbobin. Ka duba dai maza irin na ƙauye, amma babu wanda ya takale su, saboda duk wanda ya gansu ya san masu ƙoƙarin tsare mutuncinsu ne. Ba su ƙyale dabbobin nasu masu shigo na mutane ba, bare har wata magana ta haɗa ka da su. Saboda haka su suna ta tsare dabbobinsu, kar ma dabbobinsu su iso inda na mutane suke, don kar ma a samu matsala. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Kashaf na al-Imam Zamakhshari, yana mujallal na 3 shafi na 171. In ka lura da yadda labarin ya zo, lam tatahaddasa ma'a ahadin mutlaqan, ba su yi magana da kowa ba. Sun zo gindin rijiya, mutane na ta ba da dabbobin su ruwa, su ba su ce ma kowa komi ba. Kaga ya nuna sun riƙe mutuncinsu. Ba su zo sun ce, don Allah wane taimaka ka ba mu dabbobi, ka ba mu namu dabbobin ruwa ba. Kaga in sun yi haka sun buɗe kafar zance tsakanin kama da su. Ba su nemi taimakon kowa ba, suna gefen rijiya suna tsare dabbobinsu. Sun sani komi daɗewa za ku tashi ai. Idan kun tashi za su samu dama, gwargwadon ruwan da dabba za ta sha, insha Allah ba za a rasa ba. So ba za su buɗe kafa na sharri ba. Ƙofan sharri shine su nemi a taimaka musu, abinda inda sun yi haƙuri ma makiyayan idan sun tashi za su samu biyan buƙata. Saboda haka suna da hikima, suna da tarbiyya, suna da ilimi. Allah ka mana arziki da irinsu. To babu shakka wannan yana karantar da mu, da farko mace a larura tana iya fita, sannan na biyu idan larura ta hukunta mace ta fita, to kada ta yi cuɗanya da mutane, sannan kar ta zama mai yawan magana da mutane, abinda bai zama dole ba magana. In larura ta sa mace za ta yi aiki, kada ta zama mai yawan neman taimako, domin ta wannan kafan shaidan na iya amfani da wannan damar. Matan ba su nemi taimakon kowa ba, matan nan ba sa magana da kowa. In ka lura, Annabi Musa alaihi salam shi ya musu magana. In ba dan ya musu magana ba, wallahi ba za su yi magana da shi ba. Annabi Musa ya musu magana alaihi salam. Walaula anna Musa huwa alladhi badara wa sa'alahuma bi kulli adabin, wallahi in ba dan Annabi Musa ne ya fara tambayar su ba, ba za su magana da Annabi Musa ba, ba za su yi ba. Kuma kar ka ɗauka wannan a zamanin Annabi Musa alaihi salamu ne kaɗai, la, hatta zamanin Annabi Muhammad irin wannan misali ya tabbata. Idan ka dubi labarin Asma'u bintu Abi Bakrin, Asma'u bintu Abi Bakrin ita ce yar Aisha matar manzon Allah. Ita Asma'u bintu Abi Bakrin ita ce ya mace babba ta Sayyiduna Abubakar. Ta girma Aisha da shekara 10, so kaga ba sa'o'in juna ba ne. Ta girmi Aisha da shekara 10, tana auren Az-Zubair bin al-Awwam. Ita ce ta fara haihuwa a lokacin da aka yi hijira zuwa Madina. Wallahi larura Irin wannan da Allah ya ba da misalinsa da labarin Annabi Musa alaihi salam ya auku da ita Asma'u bintu Abi Bakarin As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Domin mijinta lokacin da suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, shi mijinta matalauci ne, lam yakul lahuma ayyu malin, ba su da komai in banda raƙumi guda. Wannan raƙumin shi yake ja musu ruwa, wannan raƙumin shi ake kira annabihu, yajlibu alaihi alma min bi'irin ba'ida, shine wanda ke iya jan ruwa daga rijiya mai zurfi, wanda zai ɗauko ruwa ya kawo gari. Wannan raƙumi mai ɗauko musu ruwa yana kawo musu gida, kuma shi ke jan ruwa ɗin. To sannan akwai doki guda, wannan dokin kuma shine wanda mijinta yake amfani da shi yana tafiya yaƙi tare da manzon Allah, shine Az-Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam yana tare da manzon Allah a tafiya yaƙe-yaƙe, yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ya samu abinci ya kawo gida. Ita kuma fa bainama taqumu Asma bil a'malil manziliyya, ayyuka da suka shafi gida, ayyukan Asma'u bintu Abi Bakarin kenan. To duk wani abin da aka ce maka ana yi a gida, Asma'u ita ke yi, ita ke ciyar da dokin nan abinci, ita ke ciyar da wannan raƙumin. Ka san ciyar da dabbobi abu ne mai wahala, ita ke wannan aiki, da kanta take ba da labari. Kuma wannan labarin yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari akwai babin da yayi babul gaira, babi game da kishi, kishin mata, kai kishin matarka, yayi babi a kai. Sai kawo hadisin Asma'u bintu Abubakar, hadisi na 5224. Haka ma al-Imam Muslim, shi kuma al-Imam Muslim babin da yayi ya kawo labarin Asma'u, babu jawazi irdafin mar'ati al-ajnabiyya idza a'yat fi tariqi. Al-Imam Muslim sunan babin ya ce babu laifi ka ba wa mace lift, abin da muke kira lift. Kana tafiya da abin hawa sai ka ga mace ta shiga wani yanayi, matar aure, babu laifi ka ba ta tallafi, ka ce ta zo ta hau mota don ka kai ta inda za ka taimaka mata. An sani in ba larura ba hakan haɗari ne, amma al'imamu Muslim ya ce ya yi babi musamman a kai, ya ce larura tana hukunta a bawa matar aure taimako a hanya. Sai kawo hadisi na 2182. Kaga hadisin kenan muttafaqun alai. Ita da kanta take ba da labari, Asma'u bintu Abubakar yar Aisha, ta ce tazawwajani Az-Zubairu, lokacin da mijina Az-Zubair bin al-Awwam ya aure ni, wa ma lahu fil ardi min malin wala mamlukin wala shay'in, talaka ne putuk, ba shi da komai. Tana ba da labari. To kaga auren mutanen da suna duba tarbiyya da daraja da mutunci, ba maganar dukiya ba. Ta ce mijina ya aure ni, a lokacin da ya aure ni ba shi da dukiya, ba shi da bayi, ba shi da abin hawa, ba shi da komai. Gaira nadihin wa gaira farasihi, abubuwa guda biyun nan su ne kadai. Daga wannan raƙumi wanda ke ji da ruwa, to sai kuma doki wanda mijinta yake hawa yana tafiya jihadi. Mijinta yana cikin asharatun mubashari na biljanna, mutane 10 da aka musu albishir da gidan aljanna. Mahaifiyarsa ita ce Safiya, yar baban manzon Allah ce. Mahaifiyar mijin Asma'u yar baban manzon Allah ne. Mahaifin Asma'u shine Sayyiduna Abubakar As-Siddiq. Sai in ka dubi Asma'u ta ko'ina tana tare da manzon Allah. Ta ce fakuntu a alifu farasahu, to ni nake ciyar da wannan doki, wa astaqil ma'a, in tafi in je in nemo ruwa, wa ahrizu, ya ce ta ce wa ahrizu garbahu, kuma ni nake ɗinke wato ka abin nan guga, hatta idan guga ne aka samu ta lalace, to ita wannan Asma'u ita za ta yi ɗinkinsa. Wa a'jinu, in zo in tuka tuwo, in kwaba duk abin da za a kwaba kamar kulli. Ta ce wa kuntu an nawa, sai in tafi daji Wato shi mijinta yana da wata gona da manzon Allah ya bashi a garin Madina, wata ƙaramar gona, amma tsakaninta da cikin gari ya kai kilomita 3. Ta ce to nakan tafi wannan gonar in je in tsinci 'ya'yan dabino, 'ya'yan dabino waɗanda mutane sun ci sun je farko, kuma dabinon da ya zamanto ya faɗi dai mutane ba su damu da shi ba. Za ta je ta tsinto waɗannan dabinon, in ta zo za ta niƙa da shi, za ta ringa ciyar da waɗannan dabbobin da shi. Za ta ɗauko shi a kai, ga nisa ya kai kilomita 3 tsakanin wurin da Madina. An qulu nawa min ardi Zubair allati aqta'ahu Rasulullah ala ra'asi, in ɗebi waɗannan 'ya'yan dabino in zuba a cikin maɗauki in ɗora a kaina. Ta ce wa hiya minni ala sulusai farsahin, wanda ya kai kashi 2 cikin 3 na farsahi, wanda shine ya kai kamar kilomita 3. Faji'tu yawman, wata rana ina dawowa, wannawa ala ra'asi, ga kuma 'ya'yan dabinon nan a kaina ina ɗauke da shi ina dawowa. Yarinya Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara musu yarda. Falaqitu Rasulallah, tana dawowa sai ga manzon Allah shi ma hanya ta biyo shi yana dawowa. Wa ma'ahu nafarun min al-ansari, ga wasu musulman Madina tare da shi, ba mijinta a wannan tafiyar. Manzon Allah yana tahowa sai ga Asma'u yar matashi, yar Aisha kenan, yar abokinsa Sayyidina Abubakar As-Siddiq, babban sahabi, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah da ya gane ta sai ya dakata da raƙumin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da raƙumin, ya ce ikh ikh liyahmilani khalfahu. Raƙumi ya durƙusa, manzon Allah ya ce ya durƙusa, manzon Allah ya mata ishara akan cewa ta hau bayan raƙumin. Kaga manzon Allah zai ba ta lift kenan, zai ba wa matar aure lift, yar matar shi, yar matar shi, ubansu guda, duk da cewa uwaye daban-daban ne, amma ita ce babban yar Sayyidina Abubakar. Sai Asma'u ta ce fastahyaitu, ni sai na ji kunya an asira ma'ar rijali, ni na ji kunyar in hau bayan manzon Allah in ringa tafiya ni kaɗai ce mace duk sauran maza. Ta ce a'a ba zan iya ba, na ji kunya. Ta ce wa zakartu Zubaira wa gairatahu, kuma na tuna mijina, na tuna tsananin kishin da yake da shi. Mijina yana da tsananin kishi, in ya ji labarin na yi tafiya da maza wannan abin zai tada hankalinsa. Shi ne take cewa wa kana agyaran nasi, duk mutane ba ta ga mutum ɗan adam mai kishin mijinta ba, yana da tsananin kishin matarsa. Fa Arafa Rasulullah, to shi manzo Allah ya riga ya durƙusar da raƙumi, Asma'u kuma ta ƙi hawa. Manzon Allah sai ya gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gane anni qad istahayaitu, na ji kunya. Fama ba manzon Allah sai ya zaburi raƙumi, raƙumi ya miƙe aka kama tafiya. Manzon Allah bai ce mata komi ba, ita ma bata ce komi ba. Iyakar abinda maganar da ta shiga tsakaninsu na taimako ne. Kaga sai yayi kama da labarin Annabi Musa alaihi salam, ya ga mata suna buƙatar taimako, kaga kenan an samu wata gaba da magana dole ta zama larura gare shi. Faji'tu Zubair, Asma'u ta ce na koma gida, mijina ya dawo, sai na ce masa kai, ka ji abin da ya faru a yau. Laqiya ne Rasulullahi wa ala ra'si annawa, manzon Allah ya haɗu da ni ina dawowa daga gona, ga ‘ya'yan dabino a kaina, kuma ga shi ga sahabban shi al'ansar, yana tare da waɗannan sahabbai, ma'ahu na farin min asabihi, fa ana khali arkaba, manzon Allah ya tsugunar da taguwar shi saboda in hau ya goye ni. Fastahyaitu minhu, ni na ji kunya, wa araftu gairataka, kuma na tuna kishinka, na ji kunya amma na tuna kishinka, don ba don kishinka ba da na hau. Tana gaya wa mijin. Shine sai ya ce mata wallahi lahamluki nawa kana ashadda alayya min rukubiki ma'ahu, ai ɗaukan ‘ya'yan dabinon da kike yi tun daga wannan gona ki zo gida ya fi damuna a kan a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goye ki, saboda ya riga ya san manzon Allah ne, kuma Annabi ba baƙo ba ne, ɗan babansa ne.
Ita kuma fa babanta amininsa ne, sannan kuma surikinta ne, yana auren ƙanwata. So kaga kenan ba dalilin da zai sa yi kishi game da manzon Allah a kanta. Shine yake gaya mata, ya ce wahalar da kike sha na ɗauko ‘'ya'yan dabinon nan ya fi damuna akan annabi ya baki taimako ki ce ba kyawu ba, wannan bai yi ba. Ta ce to ana haka hatta arsala ilayya Abubakarin ba'da zalika bi khadimin. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar tunanin abin ba, an tafi wani yaƙi an samo bayi fursunonin yaƙi da aka raba, manzon Allah sai ya ɗauki guda ya ba masa sayyidina Abubakar. Annabi sai ya ba masa sayyidina Abubakar, ce ya Abubakar ga wannan. A bisa wannan riwaya din aka mata mace wacce za ta zauna tana mata ayyuka na gida. Shine sai ta ce ranar da aka aiko min wannan baiwa faka annama a ataka ne, kamar da bauta nake, sai yanzu ne aka yanta ni. Wato irin wahalar da ta sha, duk matan sahabban manzon Allah babu mace da ta wahala irin Asma'u bintu Abubakar akan zaman aure. Kuma sannan Allah madaukake ya sa rayuwarsu albarka da gidan gaba ɗayansa, saboda irin yaran da ta haifa da ilimin da aka yada ta dalilin wannan gidan nata, wato baya misaltuwa a tarihi na sunna. Allah ya kara musu yarda. To saboda haka abu ne wanda ya faru a zamanin Annabi Muhammad kamar yadda ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya taras da wasu mata a gefen rijiya suna tsatsare dabbobinsu, ba sa barin dabbobinsu iso inda jama'a suke shan ruwa. To abu na uku da wannan aya take karantar da mu, idan larura ta sa za ka yi magana da mace, larura ta sa za ka yi magana da mace, maganar da za ka yi ta zama takaitacciya, babu alamar fasikanci, babu alama ta fasikanci. Falkalamu yuqaddaru bil haja wa darura. Don haka za a yi la'akari da gwargwadon buƙatar ka da magana da su. Me yasa waɗannan mata suka saurari Annabi Musa? Saboda irin maganar da Annabi Musa ya musu babu fasikanci, ba kuma alamar mutumin banza ne. Ma khatubukuma, me labarin ku? Kaga da ya zo bai tambaye ke ina sunan ki don Allah, wace unguwa kuke? Kaga daga nan an san wannan mutumin banza ne ko? Ko da ba mutumin banza ba ne dai bai da ma hankali. To Annabi Musa ya ce me labarin ku? Kaga ba su yake tambaya ba, ba yana tambaya game da su kansu matan ba ne, yana tambaya ne game da al'amarin da ya shafe su a wannan gurin. So al'amarin da ya shafe su a daidai wannan guri Annabi Musa yake tambaya akai. Ma khatubukuma, me labarin ku? Kaga yana tambaya ne game da abin da ya shafe su a wannan gurin. Wannan yasa suka bashi amsa. Wallahi in ba dan haka ba da ba za su bashi amsa ba, saboda ai sauran mutanen ai sun san waɗannan matan. Kaga kowa ya san da su amma ya ƙyale su, saboda an san mata ne masu tsare mutuncinsu. Don haka fasiki ba zai tunkare su da garaje ba. Sannan abu na huɗu, idan larura ta sa mace za ta fita domin ta yi aiki, to a hakan ma ba za ta fita ba sai da izinin iyayenta. Haka nan kurin ba sa fita sai da izinin babansu. Shi yasa farko ma suka ba shi amsa da wannan, fala yajuzul khuruj illa bi iznil abawai. Idan ma akwai larurar za a fita a yi aiki, dole sai da izinin iyaye din. Idan iyayen ba su yadda ba, bai kamata a bar gida din ba. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim Jauziya a littafin sa Turqul Hukumiyya. Ya rubuta littafin saboda tsara yadda shari'a take gudana, yadda ake kafa shari'a a ƙasa. Yana kama da siyasatu shar'iyya. Littafi ne wanda ya ƙunshi matakai da kuma tsare-tsare na shugabannin musulmai. Idan mutum yana karanta littafin Turkul Hukumiyya, to babu shakka in shugaba ne zai gane ya tsarin shugabancin da ya dace yi, saboda littafai ne da malaman sunna sun riga sun shirya su, sun rubuta tun zamanin farko. Idan shugaba ya ɗauki littafin ya karanta, an gama, ya gane tsarin mulki a sunnar Manzon Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin at-Turuq al-Hukumiyya, shafi na 280, ya ce wa yajibu alaihi man'un nisa'i min al-khuruj mutazayyinatin mutajammilatin.
Wajibi ne shugaba ya hana mata fita. Idan ma larurar ta sa mace za ta fita, to fitan da za ta yi, kada ta yi kwalliya, kada ta sa turare. Wa man'uhunna min as-siyab allati yakunna biha kasiyatun ariyatun. Idan mace za ta fita saboda larura, kar ta sa tufafi irin na fasikai, tufafi wanda mace ta sa amma tamfar tana tsirara. Yana ta kirgawa, kuma misalai ne wanda yake baka game da fita irin na larura wanda an samu mata sun yi a zamanin ulul azmi, manyan manzannin Allah. Ka siyabil wasi'a war riqaq, kamar a samu tufafi mai faɗi, mace ta guji tufafi wanda zai zama rasha-rasha ana ganin jikinta. Wa man uhunna min hadisin rijali, sannan kuma kafin ta bar gida sai an hana ta hira da maza. Kaga kenan idan mace za ta tafi aiki a larura, to ya kamata uba ya mata nasiha, ya karantar da ita irin fitan da shari'a ta yadda mace za ta yi idan za ta fita saboda hali na larura, fi turuqati, hatta a tafiyar da za ta yi a hanya. Tafiyar da mata suke yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsarinsa daban ne. A kan hanya ɗin kanta tafiyar mace daban ne. Wa man'ur rijali min zalika wal fitnatu bihi azima. Yace saboda fitinar da ta shafi mata fitina ce mai girman gaske. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa'i. Wannan riwaya guda ce cikin riwayoyin hadisin muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce babu fitinar da na bari ga maza fitinar da tafi cutarwa akan mata. Fitinar mace tana da girma, Allah ka mana tsari. Saboda haka dole ne wato sai mun yi hattara. Waɗannan ayoyin duk suna ɗauke da wannan ilimi da muke magana a kai. Sannan abu na biyar, yana karantar da mu musulmi ya zama mai kishi. Musulmi ya zamanto mai kishin addini, mai kishin imani. Me ake nufi? Kaga dai Annabi Musa alaihi salam bai yi aure ba, ba shi da 'ya'ya, amma kishi na tarbiyyar 'ya'ya mata sai ya kama shi. Ya kamata musulmi ya zamanto mai kishi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga tafiya da shi da sahabbai, sai ga yar matar shi tana tafiya a ƙasa, ta tafi gona kilomita 3 a ƙasa, ta ɗebo 'ya'yan dabino a kanta. Wannan tausayi ya kama manzon Allah ya ce a dakata. Manzon Allah ya tsugunar da raƙumin sai ya ce zo ki hau. Me yasa Annabi Musa da ya taho gari, ka lura da mutumin da za a ce ya yi tafiya wanda ana cewa tafiyar ba za ta kasa kwana 10 ba, ana tafiya a daji, ba a gaya mana ya ɗauki guzuri ba, ya taho gari ga yunwa ga kishi. In ka koma littafin tafsiri za ka ga misalai da ake game da Annabi Musa, abin ma abin ban mamaki. Ana cewa wai in ka kalli tumbi cikinsa ma za ka ga hanjin shi saboda tsabar yunwa. Kaga wannan ai ba gaskiya ba ne. Annabi Musa alaihi salam ya taho gari, babu shakka yana cikin wahala, domin matafiyi yana cikin wato waɗanda suke shiga fitina, don fitina yankin azaba ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya iso gari, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar taimako, yana buƙatar masauki. Yana zuwa da ya ga halin da mata ke ciki sai ya manta damuwar shi. Allah ka sami koyi da su. Annabi Musa ya manta damuwar shi. Shi yasa aka ce ya kamata musulmi in yana da imani to kishin imani ya riƙa kama shi. Idan an samu gaba, ga wata gaba na tausayi, ga wata gaba na taimako, Annabi Musa da ya ga irin wannan dama sai ya manta damuwar shi. Shine sai Allah maɗaukaki ya ce mene a gaba? Fasaka lahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasaka lahuma, Allah maɗaukaki ya ce sai ya shayar musu da ruwa. Iyakar abin da Allah ya faɗa kenan. Wato Annabi Musa ya ga yanayin da waɗannan mata suke ciki ya tausaya, saboda haka sai ya shayar da su, ya taimaka musu.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka akwai labari da aka samu, an ce Sayyiduna Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar yana daga cikin waɗanda suka bayyana yanda Annabi Musa ya shayar da ruwa ɗin. Amma akwai misalai wanda wasu suke bayarwa a tafsiri. Waɗannan misalai ba gaskiya ba ne. Wai Annabi Musa da ya taho, da ya ga halin da waɗannan mata suke ciki, saboda haka sai ya faɗa wannan ribibi na makiyaya, ya dinga bangaje su sai da aka samu fili, sannan ya kira mata ya ce, "Ku zo ku shayar da ruwa." To ai kaga haka bai yi ba. Abinda ake faɗa ɗin bai dace da annabin Allah ba. Idan za ka tausaya ma wani, ya kuma za ka cutar da wani? Kaga bai dace da Annabi Musa ba. Ya zai je ya ringa naushin mutane yana ture su? Irin wannan misali bai kamata a jingina shi ga annabin Allah ba. To amma akwai labarin da aka ce sai na Umar ya faɗa, wato abin da ke faruwa, su waɗannan mutanen garin mugaye ne, babu shakka makiyayan nan ba su da tausayi. Kai da jin labarin ka sani ba mutanen kirki ba ne. Idan suka zo suka gama ban ruwan, sai su rufe rijiyan. Idan sun rufe rijiyan, su waɗannan yara za su koro dabbobinsu. Kasan ita dabba ba ruwanta da sai ka bata ruwa a kwano. Ruwan in ma a ƙasa yake kwanciya ishi dabba. Saboda haka su matan ba su damu ba, duk da muguntar waɗannan mutane. Idan sun rufe rijiya sun tafi, sai su koro dabbobinsu, ruwan da ke gewayen rijiyan na ƙasa, dabbobin nasu sai su sha, ya ishe su, sai su tafi gida. Dabba dama haka take buƙata, ba wai sai ka bata ta yi ta kwankwada sannan Allah. In ta samu wuri, dabba in ta samu wuri, ruwa a ƙasa, sai ta sha abinta. To wannan shine abin da ke faruwa. To a yanda labarin Sayyidina Umar ya zo, Annabi Musa alaihi salam ba ya bari sai da suka gama abin da za su yi. Da suka gama shayar da dabbobin nasu, a maimakon waɗannan ya ƙyale su dabbobin nasu su sha ruwan bakin rijiya, sai Annabi Musa ya buɗe rijiyan, ya buɗe rijiyan, ya ja musu ruwan, dabbobin suka sha kamar yadda sauran dabbobi suke sha. To yana cewa lamma staqar ru'ata gattau alal bi'ri sakhra. Bayan sun gama shayar da dabbobinsu, su waɗannan makiyaya sai suka ɗauko suka cicciɓo wani babban dutse, la ya qala'uha illa asharatu rijalin, ba mai iya cicciɓan wannan dutsen sai mutum 10. Suka zo suka rufe bakin rijiyan. Annabi Musa yana kallon su, yana da ƙarfi. Faja'a Musa, Annabi Musa yana zuwa sun tafi, faktala'aha, ya ɗaga da hannu ɗaya. Ba mamaki shi yasa da ya mangaje wani mutum ya faɗi ya mutu. Annabi Musa yana da ƙarfi sosai, alaihi salatu wassalam. To da haka Annabi Musa ya ɗaga abin, faktalaha wastaqa zanuban wahidan lam tahtaj ila ghairihi. Annabi Musa yana cicciɓan wannan dutse ya buɗe rijiya, guga ɗaya kawai ya ɗebo ya ishi dabbobinsu gaba ɗaya. Wannan ya zo ta labarin Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Wannan labari yana iya tabbata, babu shakka bai saba ma yanda wato yanda tsarin ɗabi'a ma take ba, tunda ana samun mutane masu ƙarfi, babu shakka, kuma waɗannan mutane suna iya zama mugaye. Akwai alama ba mutanen kirki ba ne, don mutumin kirki ba zai bar mace yana ganin tana neman taimako ya watsi da ita ba. Thumma staqa wa kanata idza tasqiyani min fudulil hiyadi. Asali kafin Annabi Musa ya taimaka musu, su ruwan da yake gefen rijiyan shine dabbobinsu suke sha. To lokacin nan da Annabi Musa alaihi salam ya shayar da su, ya shayar ma dabbobinsu ruwa, wala qasada lahu fi zalika ghayru wajhi Allah ta'ala. Zaka ce me yasa Annabi Musa yayi haka? Ai da jin labarin ka sani Annabi Musa bai yi dan a biya shi ba, yayi ne domin Allah saboda tausayi. Falamma saqa lahuma, Annabi Musa alaihi salam ya shayar da dabbobin, wa kana zalika waqta shiddati harrin wasatan nahari, da tsakan rana ne, shi ma Alqur'ani ya mana ishara da haka. Lokacin nan duka Annabi Musa bai damu da zafin rana ba, sai da ya ga ya shayar da dabbobin waɗannan mata, sannan sai Allah ya ce summa Kaga kenan tausayin Annabi Musa ya rinjayi yunwar da take tare da shi. Tausayin da yake tare da Annabi Musa ya rinjayi yunwar da take tare da shi. Sai da ya gama abin da zai yi, Allah ya ce summa tawalla ila dhilli, sannan ya juya ya tafi inuwa. Sa'an nan fa Annabi Musa ya nemi inuwa ya tafi inda zai fake daga zafin rana. Faƙala, a daidai wannan lokaci sai Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Allah, inni lima anzalta ilayya min khairin faqirin. Ya Allah, abin nan da ka saukar min na arziki, babu shakka arziki daga sama yake. Allah ya faɗa mana wa fi sama'i rizqukum, arziki daga sama yake. Annabi Musa ya ce, to ni arzikin da ka saukar min ya Allah, ina cikin buƙatarsa, wato lalle ina buƙatar abinci, ina buƙatar abinci. To akwai malaman da suke ganin lokacin da Annabi Musa ya faɗi wannan, yaran waɗannan 'yan mata sun ji maganarsa. Wannan ma ba zai saba ma tsarin Alkur'ani ba. Annabi Musa ya taimaka musu. Ka san kuma idan mutum yana cikin damuwa yakan yi sambatu, har ma wani wanda ke kusa yakan ji. Wani idan damuwa ta yi mai yawa yakan furta ta. Annabi Musa alaihi salam ya gama shayar da su ruwa ɗin, ya juya zai tafi inuwa, sai yake wannan addu'a, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai yaran nan suka ji abin da yake faɗa. Wannan hikima ce ta Allah. Allah yana iya ɗaukan maganar Annabi Musa ya kai musu. To amma yanzu a nan ba ma samun wani darasi. Annabi Musa alaihi salam ya bar Masar, ya yi tafiyar da ta kusan kilo 1000, ka kaddara ta daga 800 zuwa sama. Tafiyan nan baya tare da kowa, ba guzuri. Yana tahowa gari. To idan kamar a zamanin yanzu ne, ai ina ganin sai ka samu wani babban masallacin juma'a ka miƙe tsaye ko? Jama'a, ina cikin bala'in tafiya, kafa ta ma kun ga ta kumbura, don Allah a bani taimako. Me yasa Annabi Musa bai nemi taimako a wajen mutane ba? Me yasa? Kaga wannan ma ilimi ne. Halin da Annabi Musa ya shiga, wallahi ya fi halin da ɗayanmu zai shiga a wannan zamani. Wahalar da Annabi Musa ya fuskanta ta fi duk wahalar da kake tsammani za ta iya samun ka a rayuwa. Saboda haka yasa Abdullahi bin Abbas ya ce hijirar da Annabi Musa ya yi daga Masar ita ce jarabawa na farko ga Annabi Musa, jarabawan da Allah Maɗaukaki ya mishi. Akwai hadisin da ya zo cikin Sunanun Nasa'i, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya ce, manistagna, duk mutumin da ya nemi wadatuwa, a ganahu Allahu azza wa jalla, to Allah zai wadata shi. Wa manista'affa, duk mutumin da ya nemi tsare mutuncinsa, a affahu Allahu azza wa jalla, to Allah zai tsare mishi. Wa manistakfa, duk wanda ya nuna Allah ya ishe shi, kafahu Allah, to Allah zai isar masa. Abubuwa guda uku ɗin nan, in ka dubi sharhin su da malamai suka yi, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 304, in a affa ani su'ali, abin da annabi yake nufi, ka shiga damuwa ɗin amma sai ka kame, ka ƙi roƙon kowa, ka ƙi roƙon kowa. Kuma da wani zai tambaye ka, wani ana cikin damuwa, sai ka ce a ban da wata damuwa, kuma wallahi kana da damuwa ɗin. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Wannan shine manista'affa a affahu Allah. Kana da damuwar, ka ƙi roƙon mutum, da kuma ya ga alamar kana da damuwa, ce wane yaya, menene, ko in shigo ne? Ce a'a, ni damu ban da wata damuwa. Saboda me? Saboda ka yarda da Allah. A irin wannan imani shi yake da rauni a yau. Gaskanta cewa Allah bai manta ka ba, Allah ya san wahalar da kake ciki, ka gaskanta wannan abu ne mai wahala, sai mai ƙarfin imani. To kar mu manta Annabi Musa yana cikin ulul azmi, mafi girma daga manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka Annabi Musa ba ka auna imaninka da nashi, babu shakka. Annabi Musa alaihi salam ya riga ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da shi. Saboda haka yasa bai da buƙatar neman taimako wajen kowa. Idan ka yarda da Allah, baka damuwa da ɗan adam. Wallahi duk mutumin da ya yarda da Allah bai kulawa da wani. Don akwai mutumin da ke ganin ai in jama'a ba su taimaka mishi ba zai halaka. To kaga wannan bai san Allah ba.
Allah da ya halicce ka ya manta ka ne? Bai manta ka ba. Shi ya halicce ka, ya kawo ka duniya akan lokaci da ya tsara, ya san duk abin da kake ciki. To amma shi Allah yana da tsari, tsarinsa shine in ka yadda da shi sai ya taimake ka, in ka ƙi yadda da shi sai ya barka da abin da ka yadda da shi. To wannan tsarin Allah ne. Saboda haka tun da baka yadda da Allah ba, kai kana ganin mutane ne za su maka, sai Allah ya ce to na baka da su. Shi yasa ka je kai ta nema ana wahala, wani ma ya baka ya goranta maka. Wannan yana cikin bayanin malaman sunna kamar al-Usaimin a sharhu Riyadus Salihin yana cewa man yastagni bima inda Allah amma fi aidin nasi. Idan mutum ya dubi arzikin Allah sai ya ga na Allah ya isa mishi, na Allah ya ishe shi, to baya ma la'akari da dukiyar da take hannun mutane, don ya san na mutanen ma daga wajen Allah ne. Yughnihi Allahu azza wa jalla, duk mutumin da ya yarda da wannan to Allah zai wadata shi. Wa amma man yas'alu nasa, mutumin da ya koma mutane yake roƙo, yana roƙon mutane, yahtaju lima indahu fa innahu sayabqa qalbuhu faqiran, ko da suna bashi zuciya za ta tabbata matalauciya, wannan zuciya ba za ta taɓa wadatuwa ba. Saboda haka za ka ga mutum ya samu dukiyar amma zuciyar ba ta huta ba, yana nan yana ta roƙo ɗin, wal iyazu billah, Allah ka tsare mu. Wala yastagni wal gina ginal qalbi, saboda ainihin wadata ita ce wadatar zuciya. Fa idza stagna al insanu bima inda Allah amma fi aidin nasi, idan mutum ya nuna dukiyar Allah ta fi mishi akan dukiyar mutane, agnahu Allahu anil nasi, to Allah zai wadata shi ya zama to bai da ma buƙatar dan adam. Waja'alahu azizan nafsi ba'idan anis su'ali, ya wadatu yana jin shi yanda kake da dukiya shi ma haka yake jin yana da dukiya, yana ganin baka fi shi ba saboda yana tare da Allah. Duk wanda ke tare da Allah bai tare da talauci, baya tare da talauci, don talauci shine talaucin zuciya. Idan zuciya ta yadda da Allah to babu talauci. Fa idza kana al-insanu qad manna Allahu alaihi bis-sabri fa hadha khairun mimma yu'tahu al-insanu. Babu kyautar da Allah zai ma dan adam kamar haƙuri. Wa awsa'u ma yu'tahu, kyauta da tafi kyau, tafi falala, tafi taimakon dan adam ita ce haƙuri wanda Allah madaukake ya ba mutane. Wato abin da wannan yake karantar da mu, Annabi Musa alaihi salam da ya shigo Madiyana gashi bako, yana da damar yayi roƙo, a duk wannan baya cikin lissafin shi. Annabi Musa alaihi salam ya riga ya san yana tare da Allah, saboda haka yana ba da taimako sai ya koma gindin bishiya ya nemi inuwa yana addu'a, Allah ina cikin buƙatar abin da wato ina cikin buƙatar taimakonka, ina cikin buƙatar taimakonka. Annabi Musa ya riga ya sani in banda Allah ba mai yaye mishi. Ai alqur'ani ya karantar da mu haka a suratu Yunus aya ta 107, wa in yamsaska Allahu bidurrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya same ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, babu mai yaye wannan cuta sai shi. Wannan alqur'ani ke karantar da mu. Idan Allah ya same ka da wata cuta, babu mai yaye maka wannan cuta sai Allah. Kuma gaskiya ne, muna gani a ƙasa. Wa in yuridka bi khairin, idan Allah ya yi nufin alkhairi gare ka, fala radda li fadlihi, babu wanda ya isa ya tunkuɗe wannan falala ta Allah ya hana ta isowa gare ka. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Allah yana samun wanda ya nufi cikin bayinsa ya ba da ni'imarsa ga bayi. Wanda Allah ya nufi sai ya bashi ni'ima, kuma Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Kaga wannan ya tabbatar mana in banda Allah babu mai yaye damuwar bawa. Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan. Sannan a suratu Fatir, a farkon sura, Allah maɗaukaki ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو الغفور الرحيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk wata rahama da Allah ya buɗe ta ga mutane. Idan Allah ya buɗe wata rahama, idan aka ce rahama, yana iya baka lafiya, ya baka arziki, ya baka mulki, wannan duk rahama ce. Idan kaga wata rahama da Allah ya bawa mutane, idan Allah ya baka mulki, fala mumsika laha, wallahi ba wanda ya isa ya riƙe. In kaga baka samu ba, Allah ne bai bayar ba. Duk wata rahama, shi yasa ya kawo ta da nukura, min rahmatin, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Hakan.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Haka ne, wa ma yumsik, idan aka samu wata rahama wanda Allah maɗaukaki ya riƙe, wato abin nufi baka da lafiya, kayi ta jinya, tafi asibitin na, aje can, aje can, a dawo. Kaga kenan Allah ya riƙe rahamarsa bai baka ba. Baka da lafiya, kana neman sauƙi, amma saukin ya gagara. Sai Allah ya ce fala mursila lahu min ba'dihi, kar ka ɗauka idan Allah ya hana ka lafiya akwai wanda zai baka. Ba wanda ya isa, babu wanda ya isa ya sake rahamar Allah idan Allah ya riƙe ta. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi wanda ya gagari kowa, ya gagari kowa. Zaka ga mutum da dukiya, ya mallaki kuɗi ya fi biliyan 100, amma abin da zai baka mamaki, idan Allah ya kama idonsa ɗaya, wannan kuɗin ba zai saya mar ba, sai dai a gama zagayawa duniya a dawo, a yi haƙuri, a nemi gilashi a sa. Idan Allah ya karɓi idon, kuɗi bai saya. To haka Allah yake. Saboda haka idan Allah ya riƙe, ba wanda ya isa ya kama, babu shi. Alhakimu, sannan Allah mai hikima ne. Allah baya mugunta, duk abin da kaga yayi mabawa jarabawa ce. Kamar musulmi, idan Allah ya karɓi idonka, rahama ce. Idan Allah ya karɓi idonka, kowane ɗaya in ka yi haƙuri, gidan aljanna ne. Sannan rashin lafiya ga musulmi kafara ne. So kaga akwai hikima, shi Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya tsara a rayuwa akwai hikima. So Annabi Musa alaihi salam ya sani. Sannan idan muka dubi labarin Annabi Musa ɗin nan, za mu fahimci Annabi Musa alaihi salam ya san darajar addu'a. Wannan lokaci fa duka Allah bai bashi manzanci ba, amma yana da ilimi kamar yadda muka karanta. Allah ya riga ya sanar da shi ilimin annabawan da suka gabace shi, kamar su Annabi Ibrahim, kamar su Annabi Ishaq, Annabi Ismail, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, su ne iyayen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya riga ya san labarinsu. Kaga Annabi Musa ya san darajar addu'a kenan. Saboda haka yasa Annabi Musa bai mai da hankali ga roƙo ba, ya mai da hankalinsa ga addu'a. To in ka lura, Annabi Musa alaihi salam da ya taho, ba ma addu'ar ya fara ba, ba ma addu'ar ya fara ba. Me ya dalili? Saboda ita kanta tafiya, ita kanta tafiya bi mujarradihi taktabi ijabatar du'ai. Shi musulmi da zaran ya kama tafiya, daga wannan lokaci Allah ya buɗe mar ƙofar ijaba. Da zaran ya kama tafiya, wato da zaran kana cikin tafiya, to kana da wata dama wanda in ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓa maka. Aqrabu ila ijabati du'a al-musafir. Duk mutumin da ya kama tafiya, to yana kusa da amsa, yana kusa da ijaba. Li'annahu madhinna husuli inkisarin nafsi bi tulil gurba, saboda ka bar gida ba wani abin da ka fi damuwa da shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin haka an samu hadisai da dama daga Annabi Muhammad waɗanda suke nuna cewa addu'ar matafiyi Allah yana karɓanta. Addu'ar matafiyi Allah yana karɓanta. An samu hadisin Abu Huraira. An samu hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin ya taho da lafuzza daban-daban, kuma duka lafuzzansa ɗin suna da fa'ida. Lafazi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasu da'awatin mustajabatin, Addu'o'i guda uku ana karɓan su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatu sa'imi, addu'ar mai azumi, addu'ar mai azumi, wa da'awatul musafir, addu'ar matafi, da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka cuce shi. Kaga Annabi ya faɗi mutum uku, ya ce addu'o'i guda uku ɗin nan mustajabatun, Allah yana karɓan su. Kuma wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 330. To akwai riwayar da ta zo as-sa'imu hina yuftiru, addu'ar mai azumi a lokacin buɗe baki. Kaga wancan lafazi da'awatu sa'imi, addu'ar mai azumi. Sannan lafazi na biyu, addu'ar mai azumi a lokacin da yake buɗe baki, wanda yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2526. Sannan akwai lafazi na uku, yana al-Musnad. Manzon Allah ya ce wasa'imu hatta yuftira, addu'ar mai azumi har sai ya yi buɗe baki. To a nan kaga lafuzza ɗin sun zo daban-daban. Wancan lafazi na farko, addu'ar mai azumi. Idan aka ce addu'ar mai azumi, a yanzu haka masallacin nan da yake mafi yawa duk muna azumi, da ka roƙi Allah kawai Allah zai karɓa, saboda akwai azumi a bakinka. Wato abin da Annabi yake nufi, matuƙar akwai azumi a bakinka ka roƙi Allah kawai, baka buƙatar sai kana sallah, baka buƙatar sai kayi alwala, la, ka buɗe bakinka kawai, Allah ka bani, in dai kana azumi an gama. Wannan shine lafazi na farko. Lafazi na biyu fa, Annabi ya ayyana lokacin addu'an, shine ya ce hina yuftiru, a lokacin al-iftar, lokacin buɗe baki. Lafazi na uku fa, as-sa'imu hatta yuftira, addu'ar mai azumi har sai yayi buɗe baki. Kaga wannan yana nuna kafin ka yi buɗe baki ne. Misali, lokacin da ka ɗauki dabino za ka ci ko za ka sha ruwa, kafin ka yi, shine hatta yuftira. In aka ce da'awatu sa'imu hatta yuftira, kaga ka yi azumi, an baka damar ka yi addu'a, kana da azumi, amma da ka buɗe baki shikenan lokacin ya wuce. A ɗaya lafazin fa akwai hadisin da ya zo, inna lissa'imi inda fitrihi da'awatu la turaddu. Mai azumi a daidai buɗe baki yana da damar addu'a, ba za a ki karɓa ba. Wannan lafazin shine yake da rauni, yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 921. Wannan sai ya nuna cewa indal iftar, a lokacin da za a ci abincin, a lokacin da ake cin abincin kai, indal iftar. To wannan shi yasa zaka ga idan ka buɗe littafin fiqihu, shin wani lokaci ne mai azumi ya kamata ya yi addu'a? Zaka ga fahimtar malamai daban-daban, saboda lafuzzan da aka samu daga hadisin manzon Allah, lafuzzan sun zo daban-daban, tsarinsu ya zo daban-daban. Wannan shi yasa zaka ji wani ya ce ka yi addu'an in dai akwai azumi a bakinka, kuma gaskiya ne, wannan riwaya ta inganta. Duk mai azumi a ko da yaushe buƙata ta taso ya roki Allah kawai, kar ya jira sai a lokacin buɗe baki, dan wannan lafazin ya inganta daga manzon Allah. Shi yasa littafin Lajnatu Da'ima, mujallal na 9, shafi na 30, malamai suka ce wa du'a'u yakunu qabla al-iftari wa ba'dahu. Domin in ka dubi lafuzzan hadisan manzon Allah, wani lafazi yana gwada ka yi addu'a lokacin da kake da azumi, wani lokaci yana lafazin yana nuna ka yi addu'a kafin ka yi buɗe baki, wani lafazin yana nuna ka yi addu'a a lokacin da kake cin abincin buɗe baki, wani lafazin yana nuna ka yi addu'a bayan ka gama buɗe baki. So waɗannan lafuzza kuma mafi yawansu sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kana da damar ka yi addu'a kafin buɗe baki da kuma bayan buɗe baki, saboda kalmar inda, kalma da ta zo ta inda, inna lissa'imi inda fitrihi, kalmar inda tashmalul halataini, kalmar inda ta haɗa mutumin da ya azumi kafin buɗe baki da wanda ya addu'a kafin buɗe baki da wanda yake addu'a a lokacin buɗe baki da wanda yake addu'a bayan buɗe baki, duka lafuzzan sun tabbata. Amma Annabi ya haɗa waɗannan a hadisi guda. Manzon Allah ya ce addu'ar mai azumi, addu'ar matafiyi, addu'ar wanda aka cuce shi. A lafazi na biyu fa, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasu da'awatin mustajabatun, addu'o'i guda uku ana amsan su. Sai Annabi ya ce la shakka fihinna, babu shakka, in ji manzon Allah, babu shakka.
Addu'a uku Allah yana karɓa. Sai manzon Allah ya ce da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka cuce shi, wa da'awatul musafir, addu'ar matafi, wa da'awatul walidi ala waladihi, da addu'ar mahaifi akan ɗansa. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 905. Don shi mahaifi ya samu lafuzza guda uku daga bakin manzon Allah. Wato idan mahaifinka ya yi maka addu'a mara kyau, manzon Allah ya ce Allah zai karɓa. Shi ne ma'anan da'awatul walidi ala waladihi. Idan babanka ya yi maka addu'a mara kyau, babu shakka addu'a nan za ta karɓu. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Saboda haka yasa addu'ar iyaye tana da haɗari. Matuƙar ba addu'a ce ta ƙwarai ba, mahaifinka ya faɗa ma addu'a mara kyau abu ne mai haɗari, Allah yana karɓa. Lafazi na farko kenan. Sannan a Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Hurairah har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasu da'awatin yustajabu lahunna la shakka fihinna. Nan ma Annabi ya ce addu'o'in mutum uku Allah yana karɓa babu shakka. Sai manzon Allah ya ce da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka cuta, da'awatul musafir, addu'ar matafiyi. Sai manzon Allah ya ce da'awatul walidi li waladihi. Kaga ya saba da wancan ala waladihi. Riwaya ta al-Imam Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li waladihi. Riwaya ta al-Imam Tirmizi, manzon Allah ya ce ala waladihi. So idan mahaifi yayi ma ɗansa addu'ar alkhairi, Allah zai karɓa. Idan mahaifi yayi ma ɗansa addu'a ta sharri, Allah zai karɓa. Wannan riwaya ta inganta, ita ma tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 59. Sannan lafazi na uku, manzon Allah ya ce da'awatu salasu da'awatin mustajabatu la shakka fihinna. Sai Annabi ya fara da da'awatul walidi, sai yayi shiru a wannan lafazi. Kaga kenan a wancan lafazi na farko da'awatul walidi ala waladihi, lafazi na biyu fa da'awatul walidi li waladihi, lafazi na uku fa da'awatul walidi, sai Annabi ya shiru. Da'awatul walidi, kowace addu'a ta mahaifi Allah yana karɓa. Sannan sai manzon Allah ya ce wa da'watul musafir, addu'ar matafiyi, da'watul mazlum, addu'ar wanda aka cuta. So kenan idan mutum yana halin tafiya, idan mutum yana halin tafiya ya roki Allah, Allah zai karɓa. Kaga Annabi Musa yana cikin wani hali wanda baya buƙatar taimakon mutum, taimakon Allah ne, tun daga wata dama ta ijaba, wanda wannan labari na Annabi Musa yana karantar da mu, yana karantar da mu ladabi, matafiyi ya fi dogara da Allah akan mutane. Shine abin da Annabi Musa yake karantar da mu. Sannan akwai abu na biyu wanda Annabi Musa yake karantar da mu, shine at-tawassulu ila Allah bi dhikril hali. Idan za ka roƙi Allah, ka kira halin da kake ciki. Sannan kuma Annabi Musa ya karantar da mu, idan mutum ya shiga wani yanayi yana son ya samu taimakon Allah, to ya kamata ya fara ba da taimako ga wani mai rauni, ya ba da taimako ga wani mai rauni, shine al-musara'a bil khairati. Abinda Annabi Musa ya aikata kenan, al-musara'a bil khairati, kai gaggauta aikin alkhairi. Idan kana son ka samu taimakon Allah, kana son Allah ya karɓi addu'anka, to ka gabatar da alkhairi. Abinda Annabi Musa ya fara kenan. Kaga Annabi Musa duk da cewar ya zo gari yana gajiye, yana da yunwa, bai fara neman abinci ko abin sha ba. Me ya fara? Ya fara ba da taimako ga wasu bayin Allah. To wannan halin annabawa ne. Shi yasa Allah ya ba mu labarin Annabi Zakariya a Suratul Anbiya aya ta 89, ya ce wa Zakariya izna da rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, Annabi Zakariya alaihi salam, izna da rabbahu, Annabi Zakariya ya roki Allah, rabbi la tazarni fardan. Annabi Zakariya bai haihu ba, saboda haka yake roƙon Allah, Allah kar ka banne in mutu makaɗaici ba ni da ɗa, wa anta khairul warisina, kai ne mafi alkhairin masu gado, Allah ka bani haihuwa, ina son haihuwa. Yana ta roƙon Allah. To Allah ya karɓa mishi, amma akwai dalili, sai ya gaya mana.
فاستجبنا له ووهبنا يدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya, muka mar kyautan ɗa, ɗan ma Allah ya ba da suna, Allah da kansa ya ba da suna. Saboda haka shi Annabi Zakariya bai yi ma yaron suna ba, Allah da kansa ya ba shi ɗa, ya ce kuma ga sunan ɗan Yahaya. Wa aslahna lahu zawjahu, muka gyara masa matarsa yanda za ta iya ɗaukan ciki. Wannan duk aikin Allah ne. Idan Allah yana son ka samu ɗa, abu ne mai sauƙi, zai shirya yanda al'amura za su haɗu, shikenan sai ka ga ka samu haihuwa. Don haka babu wanda za ka nema in kana neman taimako wajensa in ba Allah ba. Me yasa Allah ya karɓa ma Annabi Zakariya? Ya ba mu amsa. Innahum kanu yusari'una fil khairati. Kaji amsa. Annabi Zakariya da matarsa sun kasance suna gaggawa na aikin alkhairi. Don Allah ka misilta irin abin da Annabi Musa ya yi. Annabi Musa ya shigo gari, ga yunwa, ga kishi, ga gajiya, sai ga mata na neman taimako gab. Annabi Musa ya yunkura ya ba su taimakon nan, kafin nan ya dawo tunani ya zai samu abinci. Kaga kenan da Allah Maɗaukaki ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, innahum ɗin nan ba wai Annabi Zakariya da matarsa kaɗai ba ne, annabawa ne gaba ɗayansu. Annabawan Allah sun kasance suna gaggawa ta wajen aikin alkhairi, wa yad'una na ragaban wa rahaban, kuma idan sun roƙe mu suna cike da kwaɗayin su samu, suna cike da tsoron al'amarinmu, wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu tawali'u gare mu. Annabi Musa alaihi salam ya karantar da mu wannan. So idan kana da wata buƙata a wurin Allah, me ya kamata ka fara? Ka fara gaggauta gabatar da aikin alkhairi. Abinda Annabi Musa ya aikata kenan yana shigowa Madiyana. To sannan abu na uku, Annabi Musa alaihi salam da ya tashi addu'a sai ya bayyana halin da yake ciki. Wannan ma wani ladabi ne na addu'a wanda Alƙur'ani yake karantar da mu. Wato Allah Maɗaukaki yana son ka maraidaice idan za ka roƙe shi. Allah yana son ka nuna kai ba kowa ba ne, kana da tsananin buƙatar taimako, ka nuna rauninka da gazawarka, ka nuna kana da rauni, kana da gazawa, ka gaya ma Allah sai Allah ya baka. To amma idan ka zo za ka yi ma Allah gori, ba za ka samu ba. Allah ka bani lafiya, Allah ka bani kuɗi, Allah amma abin da baka ban ba, haka ga kana goranta ma Allah ne. Waɗannan da ya baka bai ishe ka ba, sai kai ma Allah godiya. To Annabi Musa alaihi salam ya gaya ma Allah, ya roƙi Allah da tawassuli da halin da ya shiga, yake gwada ma Allah shi ba kowa ba ne. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Ya Allah, abin da kai ne dama ka bani ba ni nake da shi ba, wato abincin ma da nake da shi kai ka bani, wanda ma ka bani ina daɗa buƙata, in ji Annabi Musa. Wanda ka bani ina daɗa buƙata. Kaga ka nuna ma Allah wancan da ka samun dama ba dabara ka bace. Lima anzalta ilayya, dama kai ka saukar min khairin faqirun, ina da buƙata. In ka dubi labarin Annabi Zakariya wanda ya zo a Suratu Maryam, zaka ga shi ma haka yayi addu'a a Suratu Maryam a farkon sura. Kala yake cewa rabbi inni wa hana al'azmu minni.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Wannan shi ake ce ma at-tawassulu ila Allah bi zikril hali. Kai tawassuli ga Allah ta bayyana halin da kake ciki. Kai tawassuli ga Allah ta bayyana halin da kake ciki. Saboda wannan yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukaki yake so. Tsarin annabawa ne gaba ɗayansu. Annabi Musa ya ta yi tawassuli da halin da yake ciki ga Allah. In ka dubi Annabi Zakariya da ya tashi zai roƙi Allah, sai ya roƙi Allah ta bayanin halin da yake ciki. Inni wa hanal azmu minni, ya Allah kaga dai kasusuwan nawa yanzu duk sun yi rauni, tsufa ta kama ni sosai. Washta'ala ra'su shayban, Kan nawa ko ina furfura ne. Kaga yana nuna ma Allah kenan ya kusa mutuwa. Annabi Zakariya, ya Allah, ƙashina ya yi rauni, furfura ta mamaye ni, ba ni da ɗa. Walam akun bi du'a'ika rabbi shaqiya, ni ko ba taɓaɓɓai ba ne game da addu'arka. Duk tsawon shekarun nan da na yi baka bani haihuwa ba, ban yanke tsammanin zaka min arziki ba. Annabi Zakariya, yanzu kaga mutum ya ɗan shekara 12 da mata ɗaya biyu babu ɗa, sai ya fara karaya. La, kar ka karaya, kar ka karaya. Ko ni na ga mace da ta haihu tana shekara 50, sai da suka kai shekara 50 ta samu ciki, sai ake cewa wannan kai ƙarya ne dai, wance kuma mu za a yi wa ƙarya a unguwa. Wai an sa ƙoƙo ana kulle ana ɗaurawa don dai a nuna wa mutane an juna. Ana nan sai gashi ta haihu. So Allah yana da iko ya baka haihuwa ba tare da la'akarin yawan shekaru ba. Shine Annabi Zakariya yake ce ma Allah, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ni ba taɓaɓɓe ba ne game da addu'arka. Duk tsawon shekarun nan ina roƙonka ka bani da, kuma ban karaya ba, ban karaya ba, ban cire tsammani ba, ban fidda tsammanin zaka bani haihuwa ba. Kaga ya nuna ya roƙi Allah, yayi bayanin halin da yake ciki. To haka kuma in ka dubi Annabi Ayyuba alaihi salam, shi ma Annabi Ayyuba ya bayyana ma Allah halin da yake ciki a Suratul Anbiya aya ta 83. Wa Ayyuba isnada.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Na'am, ya ce wa Ayyub, kuma Annabi Ayyuba alaihi salam, isnada rabbahu, a lokacin da Annabi Ayyuba ya kira Allah mahaliccinsa. Duk fa Allah ne yake ba mu labarin waɗannan annabawa a cikin Alƙur'ani, ga yanda suka yi addu'a. So Allah yana son idan za ka roƙe shi ka gaya mar halin da kake ciki. Allah ya sani, babu shakka Allah ya sani, amma gaya ma Allah yana nuna ka damu, yana nuna ka damu. Saboda haka sai ya ce anni masani durru, ya Allah, cuta ta same ni. Ai, Allah bai sani ba ne? Allah ya sani. Amma kaga Annabi Ayyuba ya ce ya Allah, cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kuma duk wani mai jin kai to bai kai ka ba, kai ne mafi jin kan masu jin kai, in ma akwai mai tausayi kafi kowa. To kaga kenan yana gaya ma Allah ya samu cuta, yana tabbatar da rahamar Allah. Shine sai Allah ya ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah maɗaukaki ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Kaga Allah ya amsa ma Annabi Ayyub alaihi salam. Fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye masa cutar da take tare da shi. Bayan mun yaye cutan ma Allah ya ƙara mai kuma. Ai saboda Annabi Ayyuba ya ce wa anta arhamur rahimina, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. To sai Allah ya gwada mara ya kowa jin kai. Ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min durrin. Da farko an yaye cutan, na biyu fa wa atainahu ahlahu, muka bashi iyalansa, iyalansa duk suka dawo, wa mislahum ma'ahum, aka ƙara ninka mar ni'imar da yake da ita a da, rahmatan min indina. Allah ya ce saboda wannan rahama daga wajenmu. Kaga kalmar da ya faɗa wa anta arhamur rahimin sai ta jawo rahamar Allah. Rahmatan min indina, mai Allah ya ce wa zikira lil abidin, tunatarwa ga masu bautan Allah. Ashe kaga tunatarwa ne gare mu, ana tunatar da kai abin da Allah ya yi ma Annabi Ayyuba, wannan tunatarwa ce gare ka duk wani mai bautan Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala yana son idan za ka roƙe shi ka koka halin da kake ciki. Ka san akwai mutumin da shi wai saboda tsabar tauhidi in ya kamu da rashin lafiya ko addu'a ma baya yi. Wani ka roƙi Allah ya ce, to ba Allah ne ya samun ciwon ba, ai ya sani, to za ka mutu kuwa, ai ya kamata ka ringa roƙon Allah, kai ta roƙon Allah. Allah ya sani shi ya sa ma cuta, amma kuma ka roƙe shi. Waɗannan annabawa abin da suka karantar da mu kenan. Shi yasa Allah ya ce wa zikira lil abidin, tunatarwa ce ga masu bautan Allah.
Annabi Musa alaihi salam da ya taho Madiyana, da farko ya sani a matsayinsa na matafiyi Allah zai karɓa mishi. Na biyu, idan ya gabatar da aikin alkhairi to ya yi shimfiɗan ijaba, saboda haka sai ya fara gaggauta taimako ga wasu bayan Allah. Na uku, ya roƙi Allah. Wannan addu'ar ma da ya yi, ita kanta addu'ar akwai ladabi a cikinta, sannan akwai karantarwa. Idan za ka roƙi Allah, ka bayyana halin da kake ciki. Da ya tashi roƙon Allah sai ce, ya Allah, inni lima anzalta ilayya min khairin, ya Allah, alkhairin da ka saukar min, faƙirun, ni mabukaci ne. Me yake karantar da kai? Ai babu shakka ba abin da Annabi Musa yake buƙata a lokacin nan kamar abinci ko? Kamar ya samu abinci, ya samu ruwa. Amma Annabi Musa annabin Allah ne, yana daga cikin manyan annabawan Allah, saboda haka mai ilimi ne. Annabi Musa sai ya ga bare ya roƙi Allah kalmar da za ta ɗauke buƙatu masu yawa. Bai ce Allah ka ban tuwo ba, ko haka ya ce? Bai ce Allah ka ban tuwo ba. Ba mamaki kana isa inuwa ka ce Allah ina buƙatan girki, ruwa. A Annabi Musa ba haka ya ce ba. Inni lima anzalta ilayya min khairin. Annabi Musa mai ya roƙa? Alkhairi. Kalmar alkhairi tana da faɗi. Kaga wata hikima ta annabawa. Saboda haka in zaka roƙi Allah, ka daina roƙon Allah abu kaɗan, ka ringa addu'a mai faɗi. Abinda annabi ke karantar da mu kenan, ka riƙa roƙon Allah abu mai faɗi. Kar ka roƙi Allah ka taƙaita buƙatar ka akan abu ɗaya. Idan ka taƙaita, to babu shakka jahilci ne. Ka faɗaɗa addu'arka saboda ba abin da ya gagari Allah. Kalmar alkhairi ta zo da fassara har guda bakwai a cikin Alƙur'ani. Saboda haka yasa wato in ka ɗauki addu'ar ma da Annabi Musa ya yi, addu'a ce da take gwada addu'ar masani. Domin in ka dubi Alƙur'ani, abin da malamai suke cewa kalman alkhairi na ɗaya ta zo da ma'anar abinci. Saboda haka idan a nan Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina roƙonka game da alkhairi, sai Allah ya bashi abinci, ya dace. Babu shakka kalmar alkhairi tana ɗaukan ma'anar abinci. Kuma a nan in ka dubi tafsirin da malamai suka yi, ma'anan alkhairi da ya zo cikin addu'ar Annabi Musa abinci ne, don babban abin da Annabi Musa yake nema kenan, amma ba shi kaɗai ba ne. Na biyu, kalman alkhairi a Ƙur'ani ta zo da ma'anar dukiya. So idan Annabi Musa ya ce, ya Allah, alkhairin da ka saukar min ina da buƙata, yana nufin dukiya. Ta ina za mu samu hujjar cewa kalman alkhairi dukiya ne? Akwai misalinsa a Suratul Baqara aya ta 180. Kutiba alaikum idza hadara.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Ita wannan aya, Annabi Musa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara kalma ta alkhairi da dukiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan. Allah maɗaukaki ya wajabta wasiya. Wasiya wajiba ce akan wa? Akan mai dukiya. In taraka khairan, in dai zaka bar dukiya. To kaga kalma ta alkhairu ta zo da ma'anan almalu. Inda zaka dubi tafsiri ta al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce almalu min ghairi khilafin, duk malamai sun ce ma'anan alkhairi a nan dukiya ce. Dukiya ce. Kuma akwai wata ayar ma da take nuna ma'anan alkhairi yana ɗaukan dukiya. Misali Suratul A'raf aya ta 188, walau kuntu a'lamul ghaiba.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Manzon Allah ya ce, da dai na san gaibi, da na tara ma kaina dukiya. Amma kalmar dukiya din sai aka kawo alkhairu a nan. Babu shakka kalma ta almal tana zuwa da ma'anan alkhairi. Wannan ya samu fassarar Abdullahi bin Abbas da Sayyiduna Ali da malamai da yawa daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka in ka dubi ƙasa nan Wa innahu la hubbil khairi la shadid, li hubbil khairi, li hubbil mali, alkhairu almalu. Don haka alkhairu yakan zo da ma'anan almalu, akwai misalansa da yawa a cikin Alkur'ani. Na biyu, yakan zo da ma'anar alquwa, kuzari, ƙarfi. Idan Annabi Musa ya ce Allah ina buƙatan alkhairi, alkhairi na yana ɗaukan ma'anan Allah ka bani kuzari, ka ƙarfafa ma rayuwata. Don akwai misalai, kamar misali a suratul Dukhan aya ta 37, Allah madaukake yake tambaya ahum khairun.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Allah madaukake ya ce ahum khairun, shin mutanen Makka sun fi ƙarfi? Kaga sai yayi amfani da khairun a matsayin ƙarfi. Ahum khairun am qaumu Tubba, mutanen Makka suka fi ƙarfi ko mutanen Tubba'i? Wallazina min qablihim, Allah ya ce ahlaknahum, duk ƙarfin waɗancan mun hallaka su. Haba mutanen Makka, mun hallaka na farko bare ku. Shine Allah ya ce innahum kanu mujrimin. Idan aka ce ahum khairun, wato Allah yana cewa ahum aqwa, ahum ashaddu, ahum aksar min qaumi Tubba. So kaga kenan kalma ta alkhairi tana zuwa da ma'anan kuzari. Annabi Musa yana roƙon Allah ya ba shi ƙarfi, domin idan aka samu mutum ya irin wannan tafiya, ƙarfinsa ya ƙare. Amma duk da haka Annabi Musa yake roƙon Allah ya samu ƙari. Sannan na huɗu, kalman alkhairi tana ɗaukan ma'anan nishaɗi. Nishaɗi shine Allah ya ba mu Annabi Musa wato walwala yanda zai ji daɗin rayuwarsa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu misali aya ta 73 ta suratul Anbiya game da Annabi Ibrahim da zuriyarsa, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Allah maɗaukaki ya ba da labarin Annabi Ibrahim da zuriyarsa da suratul Anbiya aya ta 73, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairati, fi'lal khairati, wato aikin ibada bin nishati. Ba kowa yake ibada cikin nishadi ba, sai zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya zaɓa, Allah ka samu ci. Wato misali, za ka ga wani sallar ma yana tsaki yake yin ta, da ƙyar zai tashi ya yi sallah. Wani azumin nan Allah Allah yake ya wuce. Wannan azumin na Ramadan yanzu ba abin da ya dame shi irin shi. Amma wasu fa Allah ya sa musu nishaɗi a ibada. Wallahi akwai mutumin da zai kwana yana sallah kuma bai ishe shi ba. Akwai mutumin da duk sati sai ya yi azumin Litinin da Alhamis. Saboda haka zuwa Ramadan ba komi ba ne. Ana gama Ramadan za ka ga washe gari, ranar sallah ɗaya ba zai azumi ba, amma washe gari zai tayi da sittu Shawwali. Yana gamawa yana tunanin a ba da wata damar sai a ƙara. To ba kowa yake da nishaɗi na ibada ba sai waɗanda Allah ya zaɓa. To Annabi Musa yana roƙon Allah a daidai wannan gaba, Allah ka bani nishaɗi duk da wahalar da na fuskanta, ka sa min nishaɗin ibada. Saboda ma'anan alkhairi ta ɗauki wannan. Sannan na shida, husnul hala na biyar, wato shine mutum ya samu kyakkyawan hali. Annabi Musa yana roƙon Allah alkhairi. Kalman alkhairi tana nufin kyakkyawan hali, shine husnul hala, wanda ya zo cikin labarin Annabi Shu'aib a suratu Hudu aya ta 84, inni arakum bi khairi, inda yake ba da labari.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Haka. Wato Annabi Shu'aib alaihi salam yana yi wa mutanensa wa'azi, ‘yan kasuwa ne, yana hana su wasu abubuwan da Allah ya haramta. Shine sai ya ce musu inni arakum bi khairin, Ina ganin za ku samu kyakkyawan hali idan kun bi umarnina. Alkhairu a nan husnul hala, domin duk ɗan kasuwa da ya zamanto bai cutan mutane a harkarsa, to babu shakka Allah zai inganta rayuwarsa, zai inganta rayuwarsa, zai samu kyakkyawan hali. Annabi Musa yana roƙon Allah wannan kyakkyawan halin. Kaga kenan ni'imar Allah ba ta karewa, da'iman mutum yayi ta roƙon Allah ya samu ƙari a kai. Na shida shine at-tafdil, ka samu fifiko a sama da kowa. Idan ka roƙi Allah alkhairi, kalma ta alkhairi tana ɗaukan ma'anar wanda ya fi kowa. Wannan za mu iya gane shi a suratul Bayyina, innal ladina amanu wa amilu salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
So kaga idan aka ce khairul bariya, ana nufin afdalul khalqi ajma'in. Waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, waɗannan su ne mafi falala. Idan aka ce ula'ika hum khairu, hum khairu, hum afdalu albariya. Waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai su ne mafi falala a duka halittun halittu na 'yan adam. Saboda haka Annabi Musa yana roƙon Allah ya sa shi a cikin mafi falala na mutane. Na ƙarshe, fassaran alkhairi wato shine samun ilimi na shari'a. Allah ya kira shari'ar musulunci da cewa alkhairi ne, wanda ya zo a suratul Baqara, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Kafirai Ahlul kitabi ba sa son su ji Allah ya saukar da shari'a ga Annabi Muhammad, ba sa so. Sai Allah ya kira shari'a da suna alkhairi. Annabi Musa yana roƙon Allah ya ba shi alkhairi, ya ba shi shari'a. So kaga kalmar da Annabi Musa ya yi amfani da ita nan ma kalma ce ta ilimi. Annabi Musa sai ya yi amfani da kalma mai faɗin ma'ana. Allah ka bani wannan, ka bani wannan, ka bani wannan, sai ka zaɓo wata kalma wanda za ta ɗauke su duka. Saboda haka yasa yake cewa inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.